Jiha ta bana mai jiha muke so, mu mun bi mu amince, bana mai jiha ya karɓa. Bakin gari jiha ta bana mai jiha muke so, mu mun bi mu amince, bana mai jiha ya karɓa. Bismillah rabbana mai ba wanda duk yake so, bana mai jiha ya karɓa. Da daddare ko da safe hairin ka ne muke so, bana mai jiha ya karɓa. Salli ala nabiyu gunda haɗa Amina, bana mai jiha ya karɓa. Annabi kai nake so, yardar ka ce nake so, ɗaha Muhammadu na. Bakin gari jiha ta bana mai jiha muke so, mu mun bi mu amince, bana mai jiha ya karɓa. Salam al'ummar jiha ta, mazan ku har ma da mata, bana mai jiha ya karɓa. Yau mai jiha ya fito don.
Assalamu alaikum. Gaskiya momi, abin da kika wa Abba bai dace ba.
Ni kake faɗa ma haka?
Momi, gaskiya sai dai ki haƙuri. Ki haƙuri, amma dai bai dace ba.
Son, don kaga ina son ka, shi ya baka damar ka zo ka faɗa min abin da nake yi bai dace ba?
Ko a addini haramun ne mata ta yi sa'in sa da mijinta.
Dama na san tun da ya kai ka sauka sauran karatu, dole ka dawo kana wa'azi. Da na sani sai in sa a gina maka masallaci, kaga shi kenan an huta da kai, sai ka fara wa'azi.
Momi, ni fa ba wa'azi nake miki ba, gaskiya nake faɗa miki.
Maza ka wuce ka bani wuri, idan ka ƙara jin ina magana ka sa mun baki, sai na mai da kai ƙauyen abbanku, dange shuni.
Momi, don Allah ki haƙuri.
Sai ka ban wuri ko in shure ka.
Momi, don Allah ki haƙuri.
Maza wuce ka ban wuri, don rainin hankali.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kuna tare da gidan TV na kowa tare da kuma ɗan jarida. A yau muna da babban bako ko fitaccen malami a jihar nan, wato Malam na Allah. Malam na Allah, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau malam zai muna bayani dangane da shugabanci. Malam, shugabanci yana da asali ko ba shi da?
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, mu sani cewa gwamnati an yi ta ne domin al'umma. Tana da asali tun da zamanin annabinmu sallallahu alaihi wasallam zuwa halifofinsa. Kuma mu sani cewa gwamnati al'umma ce, ba ta mutum guda ba. Sani cewa duk wanda ya ɗauki wani abu daga cikin kayan gwamnati, ya sani cewa yana cikin babbar asara. Tsayi yana yi sahabbansa nasiha dangane da hakkin jama'a, inda yake cewa wani mutum da ake kira Kirkira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbansa yana cikin wuta. Wani irin laifi ne ya yi? Sai suka gane cewa ya saci riga ce daga cikin kayan gwamnati.
Za mu je mu sha ruwa mu dawo. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Malam, wani kira za ka yi wa gwamnati?
Ke gwamnati, ki ji tsoron Allah, ki sani cewa duk wanda kika sa wani aikin ƙwadago, ki biya shi hakkinsa a kan lokaci. Ka sharɗanta za ki biya shi. Ya kai gwamna, ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shugaba makiyayi ne akan talakawansa, kuma za a tambaye shi wannan kiyan da aka bashi ranar alkiyama. Tsoron wannan rana wadda 'ya'ya da dukiya ba su da rana a gare ka. Ma Allah da kyakkyawar zuciya da guzuri mai kyau wannan rana.
Masha Allah malam, muna godiya. Kallon mu za mu dakata a nan sai wani lokaci yan Allah ya kai mu. Malam, muna godiya.
Masha Allah, ni ma ina godiya.
Mun bar ku lafiya masu kallo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina yi wa kowa barka da zuwa rana ta farko da muka fara zuwa wurin aiki. Zan yi amfani da wannan dama in ja hankalinmu zuwa ga nauyin da Allah ya ɗora mana al'umma, da mu ji tsoron Allah, kuma mu sani cewa komai daren daɗewa sai Allah ya tambaye mu wannan nauyi da ya ɗora mana al'umma. Don haka mu ji tsoron Allah wurin gudanar da mulkinmu. Bayan haka kuma mu sani cewa duk wanda ya yi sata yana cin wuta ne. Duk abin da ka tara a duniya, idan ka mutu ba shi da amfani gare ka in ba aiki alkhairi na ba. Don haka mu ji tsoron Allah. Ubangiji Allah ka taya mu riko, alfarmar Annabi da Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai girma gwamna, shugaban jam'iyya, 'yan uwana ma'aikata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A matsayina na sakataren gwamnati, ina kira gare ku 'yan uwana ma'aikata, mu dage mu ciyar da jihar mu gaba da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum. Magana.
Ɗan kasuwa, ina yi ma mai girma gwamna fatan alkhairi.
Dakata, shugaban 'yan kasuwa. Ranka ya daɗe tsohon gwamna, shugaban jam'iyya, bismillah.
Ni ban ce komi ba a matsayina na tsohon gwamna kuma uban jam'iyya na jihar nan, illa in yi kira ga shugabanni da su sani duk inda suka kai kansu su yi biyayya ga masu gidajensu.
Wannan gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Akwai mai sauran abin da zai ce? In babu, haza wa salam, kuna iya.
Bakin gari jiha ta bana mai jiha muke so, mu mun bi mu amince bana mai jiha ya karɓa. Mu muje uban mu tallar zaki tarwatsa su, bana mai jiha ya karɓa. Rini ka wuce su, haske mai kore ɓanna, bana mai jiha ya karɓa. Mata su amince, matasa su amince, yara su amince, dattawan jiha.
Dabta, me yasa ban gane ki wajen rakiyar gwamna ofis ba?
Ranka ya daɗe, shi ce baya buƙatar mata tare da shi.
Ta zan baki sako ga shugaban 'yan kasuwa Alhaji Sulu Mai Dala, ki gaya mai ya iya baki ne, kasuwanci ya iya ba siyasa ba.
Kuwa ka sani na goyi bayan yaro ya yi jayayya in dai da gaskiya ta yi.
Kama za ki ce, to ki sani sabo da kaza bai hana a yanka ta.
Na san ƙarya ba ta kima gaskiya, ko da goma ta lalace ta hijiyar albarka.
Dabta, ki sani Hausawa na cewa ko iya allonai to ya wanke.
Kuwa ka sani wannan ba sabuwar magana ba ce, ko yaro ya santa in dai yana zuwa makaranta.
Wannan gaskiya ne, to ki sani in mutum bai ji bari ba to zai ji hu. Na barki lafiya.
Allah kada ka bari azzalumai su ga bayan hasken fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mai jiha a gyara, wani mai jiha ya karɓa, ga mai jiha a zaune kuma ayyuka yake yi bakin gari.
Your Excellency, barka zuwa.
Yawa, ina fatan ka san dalilin da yasa na kira ka a matsayinka na shugaban 'yan kasuwa na jihar nan.
Your Excellency, a yi haƙuri a yin bayani.
Ina fatan ka san halin da talakawa suke ciki na tsadar abinci a jihar nan. Me ya jawo haka?
Your Excellency, lokaci ne ya jawo.
Dakata, ku riƙa danganta wasu abubuwa da halayenmu na rashin tausayi, ba da lokaci ba. Kana da kamfani sama da nawa a jihar nan na sarrafa abinci?
Ranka shi daɗe, ina da kamfani sama da bakwai a jihar nan.
Kana son ka nuna mini cewa kamfani bakwai ba za su iya ciyar da ƙasar jihar nan da abinci ba?
Ranka ya daɗe, za su iya ciyar da ƙasar nan balantana jihar nan. Sai dai akwai wata matsala da muke fuskanta a jihar nan.
Gaya min wace matsala ce ina ji.
Sai dai matsalar daga gwamnati ce.
Gwamnati kuma?
Gaskiya Your Excellency, harajin da muke biya a jihar nan ya yi yawa.
Idan na fahimce ka, harajin da kuke biya a ƙasar nan shi yake ƙarawa abinci tsada.
Wannan gaskiya ne, ranka shi daɗe.
Me kuke so gwamnati ta yi dangane da wannan matsala?
Abin da muke so gwamnati ta tausaya ta rage mana yawan haraji. Idan ta yi mana haka, insha Allah komai zai sauƙi a jihar nan.
Ta yaya zan yarda da maganar ka? Don na san 'yan kasuwa a cikin ku wasu ba tausayi gare su ba.
Ranka ya daɗe, haka Allah ya yi mutane, ko a cikin shugabanni wasu ba su tausayawa. Mu duk wani mai gaskiya, Allah shi mai jagora.
Amin. Don haka zan ɗauke ma kamfaninka haraji na tsawon shekara guda. Sai dai ka sani, matsawon matsalar abinci bata ƙare a jihar nan ba, zan ɗauki mataki a kanka.
Ranka shi daɗe, na amince.
To shikenan, bari in baka takarda sai ka sa hannu.
Muna cikin jihar jihata, jihata, jihata.
Masha Allah.
Ranka ya daɗe, a matsayina na shugaban 'yan kasuwa a jihar nan, muna godiya, Allah shi ƙara lafiya.
Amin. Ina godiya, kana iya tafiya.
Ranka shi daɗe, masha Allah.
Hello Minal, ki biyo jirgin Narba ɗin jihar nan, akwai matsala. Akwai matsala babba in ban kai garkuwa da Tafida ba gidan yari. Azzalumai cikin jama'a matsala ne.
A ga labaran duniya daga gidan TV na kowa daga bakin Lukman ɗan jarida. A yau ne rana ta farko da gwamnan jihar nan ya fara zuwa wurin aiki bayan ya yi addu'ar neman nasara ga Allahu Subhanahu wa ta'ala. Ya yi kira da waɗanda Allah ya ɗaura wa nauyi da su ji tsoron Allah wurin gudanar da mulkinsu. Sannan ya ƙara da cewa gwamnati ta babu alfarma sai dai cancanta. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen labarun na ranar yau.
Hey, Misho, Misho, hey, Misho, Misho.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي أحيانا، الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية، الحمد لله.